Sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda aka fara fafatawa tsakanin su Iliya Sisi da kuma waɗannan deba guda huɗu da aka bawa gadin garin Jekis. Iliyasis ya tsaya ya fuskanci waɗannan deba guda huɗu. Yana mai gabatar da kansa, "Sunana Iliyasisi, manzo ga Sarki Ahmad." Sannan ya juyo ya nuna Nostalgia, wannan ita ce sarauniya Nostalgia mai ɗakin Sarki Wilberforce ta farko. Waɗannan kuma su ne Cokali da Babara, duk manzanni ne irina, an aiko mu ne da saƙo. Saƙo ne daga Sarki Wilberforce. Daga yau halattaccen sarki, Sarki Wilberforce, sarki bisa halattaccen sarkin doron ƙasa ta farko, Sarki Wilberforce ya haramta cinikin bayi. Za kuma ku fito da duk bayin da ke cikin garuruwanku, za kuma ku ba kowane bawa haƙuri, ku kuma nemi yafiyarsa da ayar 10,000. Idan ba ku yi gaggawa aikata hakan ba, hukuncin sarki zai tabbata a kanku. Ɗaya daga cikin deban nan guda huɗu ya matso gaba, sannan ya fuskanci Iliyasis, shi ma ya gabatar da kansa. "Sunana Liyurin Lambul, kwamanda na tara a runduna mai iko. Runduna mai haske, rundunar sarkin sarki sarauniya tun a farkon lokaci. Hadari malafar duniya, jinin Randil Elbinul malama a fannin tauri." Ya nuna ragowar da ke bayansa. "Wannan da ke bayana duk manyan ma'abota izza ne wanda suka shiga wadin Deba shekaru 50 da suka gabata. Saƙonmu guda a gare ku da sauran mutanen duniya shine sabuwar zuri'a." Halin yanzu garin Jekis ya a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. A halin yanzu garin Jekis ya bayyana tsirara, babu katanga, babu ƙofa. Iliyasisu, Babara, Nostalgia, Cokali suka fuskanci waɗannan deba guda huɗu da ke tsaye a bakin wannan gari. Liyurin Lambul shine shugaban deban guda huɗu masu tsaron garin. Yana da cikakken masaniya akan cewa wannan yaƙi ne na ko a mutu ko a rai. A wannan yaƙi babu fursuna, kowa ya riga ya je ƙas to lallai ya zama mushi. Sabida matsayinsa a tawagar sarkin sarki, yana da masaniya kan wasu daga cikin tsare-tsaren tawagarsu. Kuma ya fi kowa sanin muhimmancin tsare wannan gari na Jekis, wanda a nan shugaba Bihanzin ya fara kafa daularsa. Garin Jekis gari ne mai tarihi da yawan kafi, akwai izza, akwai kabarbara, sannan kuma akwai na cikin kabarin. Idan mai karatu bai manta ba, shekarun baya sanda Ahmad ya farkar da idanunsa ya samar da farin wata, an ga ɗaya daga cikin iyalan wannan kaburbura ya motsa. Wannan shi ne ya sa ko kaɗan ba abun mamaki ba ne don an ajiye deba ɗaiɗaiɗai har guda huɗu domin kawai su yi gadi a bakin wannan gari. Husiyul, Kandil, Cindil, kowa ya kama nasa, in ji Liyurin Lambul. Nan take mutum ukun da ya kira sunansu wanda ke tsaye a bayansa suka rarrabu. Kowa ya kama abokin fafatawarsa. Babu wani dalili da ke nuna zaɓin nasu na da alaƙa da yanayin fasaharsu ko kuma ta abokin karawarsu. Amma dai Husilu shine ya kama Nostalgia, Kandil kuma shine ya kama Cokali, Cindil kuma shine ya kama Iliyasisi, sai kuma Liyurin Lambul wanda ya kama Boka Babara. Sai dai kuma kash, wannan tsarin abokan karawarsu ne. Su ma 'yan aiken Ahmad suna da nasu tsarin wanda kuma bai daidai da tsarin abokan karawar tasu ba. A taƙaice dai su Iliyasisi ba su da niyyar yaƙa abokan karawarsu ɗaya da ɗaya. A wajensu wannan lissafin ƙananun ma'abota izza ne. Abin da suka shirya shine mutum ɗaya tak daga cikinsu shine zai shanye Liyurin Lambul, Husil, Kandil da kuma Cindil. Wannan mutum ɗaya ko ba kowa bane illa Cokali. Cokali abin wasan yara, cokali abin sakacen manya, cokali gatan mai jin yunwa, cokali tumbinka ya fi izzarka girma. Wannan kirari ne wanda ake yi wa cokali a lokuta da dama. Iliyasisu da Babara da Nostalgia suka koma baya suka ba wa manzo Cokali dama ya yi aikinsa. Shi kuwa Cokali Gaba ya tare abokan gaban nan, kai ka ce ƙasai ne a gabansa ba ɗiba ba. Ya zaro littafin marubutan farko ya fara aiki. Zaren izza wanda Ayuba sarkin yaƙi ya ajiye a wannan gari ya taso ya ɗaure abokan karawarsa. Sannan ya kwafi yanayin izzarsu ya aike wa Cokali. Tunda an sami yanayin izza, rubutu kawai ake jira. Nan take Cokali ya fara aiki. A feji na farko ya rubuta Liyurin Lambul, fari mai dogon kunne, faɗin fuska taƙi 7, tsayin fuska taƙi 11, idanu sirara a loko, faɗin baki taƙi 2. Cindiyul, fari gajere mai dogon kunne, faɗin fuska taƙi 9, tsayin fuska taƙi 15, idanu manya, faɗin baki taƙi 5. Husul, fari siriri mai dogon kunne, faɗin fuska taƙi 6, tsayin fuska taƙi 9, idanu koraye, faɗin baki taƙi 4. Kandiyul, fari tittirna mai dogon kunne, faɗin fuska taƙi 10, tsayin fuska taƙi 9, idanu baƙaƙe, faɗin baki taƙi 6. Abu kamar wasa da ba suka narke zuwa haske. Aljani Ebar Mushe ya haɗiye hasken ya saka shi a cikin littafin Cokali na marubutan farko. Deba ko abin sakace, in ji Cokali. Ya ƙara ƙyaƙyata dariya cikin farin ciki, lalle halwa izza ta biya shi. Sarauniya Nostalgia, ai ba kya buƙatar ɓata hannunki a wannan karan. Cokali ya fara magana kenan, kawai ya ga gilmawar babbar izza ya ji ta ta gefen kunnensa na hagu, lamarin da ya sa dole ya shiru. Wannan babbar izza daga takobin Iliyasis ta taso. Ƙal kawai kake ji ƙarar haɗuwar takobi da takobi. Abu na gaba da ya ji shine ƙarar haɗuwar takubansu a wani salo mai ban al'ajabi. Liyuri ne da mutanensa suke tsaye a bayan Cokali kamar ba su ba ne yanzu yanzun da aka ɗaure a cikin littafin marubutan farko. Ko dai fasahar ba ta aiki ba, ko kuma sun fi ƙarfin littafin sun samu sun fice ba tare da ma Cokali ya ankara ba, ko kuma suna da tasu fasahar tasu ta kansu. Kai ba ma a nan abin ya tsaya ba, shugabansu Liyurin Lumbul har ya yi amfani da wannan dama ya kai wa Cokali sara ta baya ba tare da Cokalin ya sani ba. Ba da ban taimakon Iliyasis ba, da tuni kan Cokali ya taɓa ƙasa. To amma idan ba Cokali akwai Iliyasis, wato idan Cokali ya kasa Iliyasis zai shige gaba. Kuma lalle Iliyasis yana da shiri, aljaninsa tsuntsu ne mai ɗaukar siffan mutane. Yana ba wa Iliyasis damar juyewa zuwa duk irin tsuntsun da yake so. Kuma tuni Iliyasisi ya yanke shawarar tsuntsun da yake so ya koma, sabida haka ya kira aljaninsa Abu Nizuru. Kan Iliyasis ne ya fara zagwanyewa zuwa haske, sannan ragowar jikinsa ya juye, hasken ya juye zuwa irin tsuntsun nan da akan gani a can doron ƙasa ta bakwai kusa da Babila wanda ake kira da Jirnutu. Shi wannan tsuntsu idanunsa manya ne kamar na mutane, hasali ma yana da fuka-fiki masu ‘yan yatsu wanda suna iya riƙe takobi su kai hari da ita. Tsuntsu Jirnutu ya juye zuwa tsuntsaye huɗu, kowane tsuntsu riƙe da doguwar takobi a fuka-fukansa. Nan take wannan tsuntsaye suka kansu Liyuru. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mummunan yaƙi ya kaure, ƙura ta turnike ba a hango komai. Bayan abubuwa sun lafa, tsuntsu Jirnutu ya yi daga-daga da naman su Liyuru, babu abin da kake gani sai jini yana malala da tsoka gunduwa-gunduwa a ƙasa. Saɓanin Cokali, shi Iliyasu tsayawa ya ƙura musu ido domin ya ga ko za su sake dawowa. Ai kuwa a kan idonsa tsoka ta fara haɗewa da jini, ɓargo ya tashi ya koma cikin ƙashi, sannan ƙashi ya miƙe zuwa mutum. Liyurin Lumbul, Husul, Kandiyul da Cindiyul suka ƙara samuwa, kayan jikinsu suka koma suka haɗe guri guda, kai ka ce dama can babu abin da ya afku. Hasali ma izzar su komawa ta daidai da daidai kamar yadda take a da, wato ko kaɗan bata ragu ba, tamkar yanzu aka fara. A ɓangare guda kuma Iliyasis da Cokali sun fara gajiya, saboda amfani da fasaharsu yana buƙatar izza, izza kuma mai yawa. Shi fa zaren Laidan zaren halitta ne, in ji Liyurin Lumbul kenan. Muryarsa a nitse yana shafa dogon kunnensa, kai ka ce kwance yake a cikin ɗakinsa saboda kwanciyar hankali. Kuna tunanin a banza aka yi yaƙin sarakunan Jinzidal? Kuna tunanin fasahar jini uku wasa ce? Kuna tunanin shirin shugaba Bihanzin na wasa ne? Ku canza shiri yara. Ana sane aka bani tsaron wannan gari.
Kada ku taɓa tunanin sa'a ko ƙaddara za ta sa ku yi nasara a kaina. Ni Liyuril Lumbul na gagare ku. Wannan kenan. Bar mu koma garin Faideba, babban birnin doron ƙasa ta uku.
Watanni kaɗan bayan kammala yaƙin sarakunan Jinzidal, Sarki Hannibal ya canza babban birnin ƙasarsa zuwa garin Faideba, wanda aka fi sani da garin Farar Wuta, ba don komai ba saboda kasancewar garin a tsakiyar ƙasar, sannan kuma a saman tsauni wannan gari yake. Za ka iya cewa zai yi wuyar gaske a kai wa wannan gari hari kuma a ci nasara. Ba don komai ba saboda shiga cikin garin shi kansa matsala ne. Sai ka ɗaga kai sosai sannan za ka iya hango garin a can ƙololuwar saman wannan tsauni. Akwai mabota iza na musamman wanda aka tanada domin hawa da saukar 'yan kasuwa da kuma sauran mutanen gari zuwa cikin wannan gari. Abin mamaki, a daidai wannan lokaci wata runduna ce ta mutum 10,000 ke tsaye a ƙasan wannan dutse, kowannensu zare da takobi suna jiran umarni. Wannan mutane suna sanye da kayan yaƙi, silke ne ruwan ɗorawa mai ratsin farfari wanda ya rufe dukkan jikinsu daga wuya har zuwa ƙasa. Abin da kawai ake gani a jikinsu shine fuskokinsu. A gaban wannan runduna Lamarudu Wilberforce ne, shugaban iyalan Wilberforce wanda aka ɗaure a cikin kurkukun bango, yana tsaye cikin shirin yaƙi. Ƙatotuwan miyura ce ɗamfare a goshinsa. A daidai wannan lokaci abubuwa ne da dama ke faruwa a cikin wannan gari. Abu mafi mahimmancinsu yana cikin ɗakin Sarki Hannibal. A daidai wannan lokaci manzo Rafiyan Nazara ne, ɗan tsohon sarkin Jinzidal Baba Dalja, ke zaune a kan tagar ɗakin Sarki Hannibal hankalinsa a kwance. Kada mai karatu ya manta, wannan lokaci ne na dare, amma duk da haka akwai kakkauran tsaro a cikin fadar. Sa'an nan kuma ɗakin sarkin yana can tsakiyar wannan fada. Lallai za a yi mamakin yadda Nazara ya iya samu ya isa cikin wannan waje, har ma yake zaune abinsa hankalinsa a kwance. A ɗaya ɓangaren Sarki Hannibal ne na zaune kan kujera yana kallon madubi. Ya san da zuwan Nazara, amma tsawon lokaci babu wanda ya ce uffan a cikinsu. To kuma ya kawo Nazara, ko yaya lamarin zai ƙarke? A daidai wannan lokaci Nazara ya fuskanci Sarki Hannibal ya fara bayani da cewa, suna na Rafiyan Nazara, manzo ga shugaba Arman na farkon lokaci. Daga yau Sarki Ahmad Wilberforce ya haramta cinikin bayi. Za ka fito da duk bayin da ke cikin garinka, za kuma ka ba wa kowanne bawa haƙuri, ka kuma nemi yafiyarsa da ayar 10,000. Kujerar Sarki Hannibal ta juyo a hankali ta fuskanci Nazara wanda ke zaune kan taga. Ya juya kai yana nazarin cikin garin Faideba. Mutum zai yi tunanin ɗan Daljari shi Armad zai tura garin Jekis domin ɗaukar fansar tsohonsa. Sai dai kuma kash, kun makaro, tuni mun riga mun karɓi tafarkin mai iko Ikenga mamallakin lokaci. Sarkin Jinzidal Denis Iluru ɗan aƙidar Denis Ururu ne, wanda shi ma tuni ya karɓi tafarkin Ikenga. Denis Iluru, Denis Ururu, B Ururu Kana, mai tsaron takobi da Daru, Ƙaran Isu da sarakunan Ekwatora, shugaba Amra Kuge na hantsiye, shugaba baya azaba na farkon lokaci. Ko da kun tsallake wutata, mutum zai yi mamakin yadda za ku iya ji da waɗannan ma'abota izza da na lissafa, in ji Hannibal kenan. Muryarsa na ɗauke da ƙololuwan nutsuwa, kai ka ce ba a cikin yaƙi ake ba, ko kuma ka ce ba abokin gaba ba ne ya kawo masa sammaci. Nazara kuwa ya miƙar da hannayensa a hankali sannan ya haɗe ‘yan yatsunsa waje guda. Kwata-kwata a cikin ayyukansa babu tashin hankali a ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fara magana ƙasa-ƙasa yana cewa, tsamiya, kuka, darbejiya, kalkeci. Ya ambata cikin tsohon yaren Aldurish, babu yafiya ga ɓatattu, in ji Nazara. Kalmomin guda huɗu suka juye zuwa ɗalasimi, kai ka ce harshensa wani allo ne na babbar izza a tsayuwa ga sammai. Ɗalasimin ya juye zuwa zangarniya, abu kamar wasa zangarniya ta zama manyan rassai wanda suka shige cikin ƙarƙashin ƙasa suka juye zuwa bishiyu.
Bishiyu suka fitar da rassa da ganyayyaki, sannan suka haɗe suka zama ƙatuwar gada wadda ta samar wa rundunar Lamarudu Wilberforce da ke ƙasa hanya zuwa cikin wannan gari. Nazara ya sauke ƙafafunsa zuwa cikin ɗakin sarki Hannibal ba tare da ya cire takalminsa ba. Ya miƙa hannu kan iska inda wata ‘'yar taga ta bayyana. Ya miƙa hannunsa cikin tagar ya tsamo takobinsa. Taku yake ɗaya-ɗaya kamar ɗan toron giwa, ya nufi inda sarkin Jinzidal ɗin yake tsaye yake zaune, da niyyar kawai ya sare masa kai. Ahmad bai yi dabara ba, in ji Hannibal. Har yanzu Hannibal ɗin bai motsa ba daga inda yake, kamar ma bai damu da abin da ke faruwa ba. A daidai wannan lokaci Nazara ya iso kansa, takobinsa ta sauka kan Hannibal kamar sauka aradi daga sama. Sai dai ya rage saura taƙi guda takobin ta dirawa Hannibal, sai kawai ta tsaya cak, ba wai dan Nazara ya yi niyyar tsayar da ita ba, iko ne kawai na Deba ya yi aiki. Shi fa Deba daban ne, faɗa da Deba kamar faɗa da duniya ne, ita kanta duniya ita take kare Deba. In dai duniya na nan to babu wanda ya isa ya taɓa Deba, in dai shi ma ba Deba ba ne. Takobin Nazara ta yi gogayya da duniya, duniya na ƙoƙarin ture takobin baya, shi kuma yana ƙoƙarin sare duniyar gida biyu ya halaka komai. Ko Deba baka kai ba, amma ka ɗaga takobinka akan mutanen hantsi, in ji Hannibal. Ya ja wani gauron numfashi tare da girgiza kai. Ba don sanin zahirin mai ake ciki ba, sai ka ce tausayin Nazara yake ji. Mutum zai ce Ahmad bai yi dabara ba, Sarki Hannibal ya ci gaba da bayani. Mutum yana ganin da Ahmad ya tattare ƙarfinsa waje guda ya yaƙi Behanzin ko kuma shugaba Ikenga da ya fi masa sauƙi. Amma mutum yana ganin Ahmad bai yi dabara ba da ya fara da Jinzidal. Mu sarakunan Jinzidal da garuruwanmu da mutanenmu duk suna ƙarƙashin kariyar babban sarki Kuyuri Sa'ai ne. Kada ka manta rukunin Jinzidal rukunin sarki Kuyuri ne. Mutum yana ganin sarki Kuyuri ba zai zauna ba ya bar Ahmad ya rusa masa rukuninsa na Jinzidal. Ko da kuwa sauran mayaƙan Ururu da ke doron ƙasa sun yanke shawara su ja da baya. Nazara bai damu da abin da Hannibal yake faɗa ba, ya yi ƙaraji mara sauti ya ƙara kai wa Hannibal wani saran. Ga dukkan alamu kwata-kwata Nazara ba zance ya zo ba, abin da kawai ya zo shi ne sara da suka. A wannan lokaci saƙon sarkin yaƙi Ayubu ne ya isa wa Nazara. Zaren izza ya bayyana ya nannaɗe ikon duniyar kanta ya tarwatsa shi. Takobin Nazara ta sauka akan Hannibal. Tsaya cak da ikon Ikenga, in ji Hannibal. A wani salo mai ban mamaki gagarumin ikon kamalar ruhi ya fita burtu daga bakin Hannibal ya damƙe takobin Nazara. Ikon Ahmad, in ji Nazara. A wannan lokaci ga baki ɗayan duniya sai da ta girgiza hadarin da ya taso a baya, wanda saƙo ne daga aljani Gal'iyu ya baje. Kiɗan babbar izzar Kinarbig ya fara tashi, hasken rana ya juye zuwa ruwan ƙasa. Nan take duk wani mai tafiya da numfashi a ban ƙasa ya ji buƙatar ya durƙusa ya yi biyayya. Kamalar ruhi da Hannibal ya amfani da ita ta tarwatse kamar an fasa ƙwai a jikin dutsen wuta. Takobin Nazara ta wuce kai tsaye ta dirawa Hannibal. A wannan lokaci Hannibal ya san cewa duk wani wasan iko ya ƙare, duk wani wasan kamalar ruhi ya ƙare. Idan bai fito da fasaharsa ba, to lallai fa ƙarshensa ya zo. Aljani Wutinaru. Hannibal ya kira aljaninsa. Sarkin aljanun wuta da kansa ya bayyana a wannan rana. Bango-bango na wuta sai da bango 700 ya bayyana tsakanin takobin Nazara da Hannibal. Babban abin mamaki shine sarkin aljanu Wutinaru wanda suka haɗu da Ahmad a baya tare da sauran sarakunan Jinzidal shine ya bayyana. Duk wani saƙo da loko na garin sai da ya fuskanci canji. Bari mu bar ɓangaren Hannibal a gefe mu koma cikin wannan gari. Sai dai kuma kash, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci. Sai a biyo mu a hankali domin jin yadda za ta kaya. Kada da manta a danna mana subscribe na wannan bidiyo idan ba ba. A danna like na wannan bidiyo. Idan kuna da tambaya ko fatan alheri a yi sa a cikin comment. Ba tare da ɓata lokaci ba, ni mawallafin wannan littafi Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, mu haɗu a karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba in Allah ya kai mu. Bisalam.